Ce kunji aljanu suna faɗa. Kaga mace ba za ta ɗauki maganar yara serious ba. Masu
To tare tabbata cewa sarki ko 'yan Karota bai kira ba kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni dai abin da zan ce, dan Allah ku daina cewa babana sarkin ƙarya.
Mario na leƙowa sai ga shi Umar ɗin da wannan wawan a sama.
Sai a yi min afuwa, a yi haƙuri, a yi min.
Ai kai ba yaro ba ne, ka ce shekarun ka 41.
A yau za mu duba batun bawan Allah da aka sa masa suna Sarkin Ƙarya, lamarin da ya tayar da ƙura sosai a kafafen sada zumunta. Kowa na tofa albarkacin bakinsa, wasu na ganin cewa abin da ake yi masa a yanzu ba daidai ba ne, wasu kuma na ƙara ƙirƙirar sababbin bidiyo duk da iyalansa sun fito sun ce don Allah a yi haƙuri, ba sa jin daɗin abin da ake yi. Wannan lamari ya jawo cece-kuce sosai, wasu na zargi, wasu kuma na jan hankalin mutane game da su daina tsokanar wannan bawan Allah saboda yana da iyalai, kuma sannan ya yi haka ne domin ya kare kanshi daga zargin da al'umma suke masa game da ƙin kai taimako lokacin da aka farwa wacce baiwar Allah da 'ya'yanta shida. Amma bari mu fara sa muku wasu bidiyoyi na tsokanarsa, sannan daga baya mu sa muku bidiyon yaransa da ya nuna cewa don Allah a yi haƙuri a daina tsokanar mahaifinsa.
Suka ɗauki keke suka dinka musu fashin kwakwa. Ai danne su suka yi, suka dinka buga musu. Duk wanda aka ɗauka za ga kwalkwalwarsa a fashe. Tana ihu, "Kar ku kashe min yara." Nan bayan layi yara ne suka fara ji. Sai wata mata ta zo wuciya, sai ta ce kunji aljanu suna faɗa. Kaga mace ba za ta ɗauki magana yara serious ba. Masu fenti da suka ji wannan magana sai suka kashe MP. Suna ji sai suka ji ana "Wayyo Allah, Umar, kar ku kashe mu, Umar zan ma bayani." Sai suka zagayo baya, sai suka gaya Mario. Mario na leƙowa sai ga shi Umar ɗin da wannan wawan a sama. Ihu ɓarawo, wallahi ihu ɓarawo na farko, ihu ɓarawo na biyu, duk unguwan nan ba wanda bai fito ba. Sakan 10 wallahi mun zagaye gurin nan sama da ƙasa da tsani.
Kun gansu a sama?
Sama da sun ko su kuka tambaya, mun gansu sun gan mu. Immediately abin na faruwa, na kirawo DSS, na kira custom, na kira immigration, na kira police. Kaka manta DPO guda uku ne ya zo da assistant commissioner police, vigilante gaba ɗaya, da na Caranci da na Ɗorayi da na Kumbo, ba waɗanda ba su zo ba. Wajen gurin nan minti 5, 12 da minti 5, gurin nan gaba ɗaya jami'an tsaro ne ƙasa da sama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, yau bana cikin farin ciki. Duk wanda ya fuska ta san an bata mai. Sarki guda, ba wai sarkin Kano ba fa, ba sarkin Jigawa ba, sarki ne na ƙasar Hausa fa aka mai wannan sarautar. Amma je yan comment section ta tabbata sarki bai kira 'yan Karota ba, bai kira immigration ba, bai kira custom ba, bai kira DSS ba, bai kira area command ba. Duk magana sarki ke faɗin cewa ya ga ɗan wawo, shi da shi ya ga ta tabbata ƙarya ke. Jama'a, mu sa sarki a cikin addu'a. Kuma an ci mutuncin sarauta, an keta mutunci, an daddatsa sarauta. Wannan sarauta da sarki ba a yi mana adalci ba. Haba dan Allah da Annabi. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi tuban sarki. Kuma sarki yayi abin da ya dace, bai duba girma na rawani irin na sarautar shi ba. Kuma daman Allah subhanahu wata'ala ya tanaji irin wannan lamari, ba ma wai a iya lahira ba, tun a duniya. Duk mutumin da ya zo ya kirari ya faɗi wani abu, kuma wanda ya sa abu ba haka ba ne, to a kama shi a titse shi, faɗi inda ya samu abin. Idan bai faɗa ba kuma sai ya zo ya illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. To sarki, Allah ya karɓi tubanka. Gyara tuba nake sarki, kai na bisa kabata. Allah ya karɓi tuban sarki. Jama'a, to sai a daina sarki wannan abu. Sarki yayi tuntuban harshe.
Da abin da na faɗa ba haka ba ne.
To kai me kai ka tunanin faɗa wa'annan abubuwa da ba haka ba?
Wallahi kawai tsautsayi, a yi min afuwa, a yi haƙuri, a yi min
Ai kai ba yaro ba ne, ka ce shekarun ka 41. Ka ce a faɗar ka wai ka gansu a sama da wannan wawo din. Dama ka san wawan ne?
Ban san shi ba wallahi.
Kuma me gaskiyar, ka gansu ko ba gansu ba?
Fitowa ta aka ce ga su nan a sama, ga su nan a sama.
Kai ka gansu?
Maƙocina ne ya ce mun gashi can ya gan shi.
Kai ka gansu?
Ni ban gansu ba, ranka ya
To yanzu wani abu da ka faɗa hakan ne ko kuma duka
Dan Allah al'umma a yi haƙuri, a yi mun afuwa, a yafe mu.
A kai.
Ni dai abin da zan ce, dan Allah ku daina cewa babana sarkin ƙarya. Dan Allah ku yi haƙuri ku taimaka. Gaskiya wannan abin ban ji daɗin sa ba. Kuma hukumar 'yan sanda, dan Allah ku taimaka ku sakan mana babana dan girman Allah. Babana ba maƙaryaci ba ne ba, gaskiya akan gaskiyar sarki, amma kuma an zo an kama shi. Su wa'incan yaran wa'inda suka yi kisan wanda ya ba da shaida a kansu, su ba a ɗauki mataki ma a kansu ba, sai akan baban na. Gaskiya wannan ba ya muna adalci ba wallahi.
Sai dai bayan duka waɗannan tsokana da kuka ji, an samu kuma wasu bayan Allah da suka ja hankalin al'umma game da tsokanar wannan bawan Allah. Sannan a yanzu a duniya babu wanda baya ƙarya, sai dai shi tashi ce Allah ya jarabce shi da ita.
Kuma duk cikin masu tsokanar tashi babu wanda ya fi ƙarfin Allah ya jarabce shi da abin da ya fi wannan. Bahaushe na cewa shi laifi tudu ne, ka take naka ka hangi na wani. Daga cikin waɗanda suka ja hankalin al'umma game da yi wa wannan bawan Allah izgili akwai Abul Fatahi na Bauchi, wannan shahararren bawan Allah da aka san shi da rigima tsakanin Izala da kuma ɗariƙa. Bari mu sa muku bidiyon sa domin ku saurari me ya ce.
Ya yi laifi, ya faɗi abin da ba daidai ba, da hukuma ta kira shi ya ƙaryata kansa, ya faɗi cewa wannan abin da ya yi kuskure ne da sauransu, shikenan magana ta shige. Amma me ya hikiman sa masa suna sarkin ƙaryan ƙasan Hausa, kuma a ɗauka ana ta kwami da shi? Yana da iyalai, yana da 'ya'ya, yana da yayu, yana da ƙanni, yana da iyaye. Za ka yi wannan abin ne ka dinga izgili wa mutum in ya zama na kai baka laifi a rayuwanka, ya zama na kai masumi ne, baka laifi. Amma tsakani da Allah, kai baka ƙarya, ni bana ƙarya, ke baka ƙarya? Waye ya kuɓuta daga yin ƙarya? To Allah ya rufa maka asiri, ya toshe naka ƙaryan, me yasa kai kuma kake izgili akan wani? Ya kamata mu duba wannan abu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa cikin Suratul Hujurat: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la yaskhar qaumun min qaumin, kar wasu mutane daga cikin ku su dinga izgili wa ƴan uwansu, asa an yakunu khairan minhum, wanda kuke musu izgilin sai ya zama sun fi kuma a gurin Allah, Allah ya yafe laifin nasu, kai kuma an barka da laifin izgili. Wala nisa'un min nisa'in, kar mata su dinga yi wa mata ƴan uwansu izgilanci, asa an yakunna khairan minhunna, tayyi waɗanda kuke musu izgilin daga cikin matan sun fi ku daraja a gurin Allah. Wala talmizu anfusakum, wala talmizu anfusakum, kar ku dinga wato izgili kuce da faɗan maganganu na dan ku ɓata wa wani rai. Allah ya ce a junanku. Wala tanabazu bil alqabi, kar ku dinga jifan kanku da wasu laƙuba, sarkin ƙaryan ƙasan Hausa. Wala tanabazu, Qur'ani, bil alqab, bisa lismul fusuq ba da lima. Allah ya ce wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. To ya kamata irin waɗannan abubuwan duka mu kiyaye. Ubangiji yana cewa innal ladina yuhibbuna an tashi al fahishatu fil ladina amanu lahum azabun alim.
To assalamu alaikum jama'ar musulmi, na sani cewa wannan bawan Allah ya yi kuskure kwata kwata, abin da ya ba daidai ba ne, domin duk wanda zai zo ya shirya zance da maganganu irin wannan wanda ko ɗaya babu wanda aka yi, to ya yi kuskure. Ni ma da na ga an naɗa masa sarauta wai sarkin ƙaryar ƙasar Hausa, har an sa masa kayan sarauta da rawani, har akan doki ake dora shi, ni ma abin ya ban dariya. Amma zuwa yanzu abin ya wuce iyaka, is getting out of hand. Mu sani cewa wannan bawan Allah yanzu fa yana cikin wani mawuyacin hali, wanda idan da ya san wannan kalamai da ya amfani da su za su kai shi ga wannan gabar da yake, wallahi da ba zai yi ba. A duk lokacin da ya fita daga hannun hukuma ya dawo ya ga irin kyara da criticizing da tsangwama da ake masa cikin wannan al'ummar, wannan zai haifar masa da damuwa ta depression. Zai gagara shiga cikin mutane, ba zai iya mu'amala da mutane ba, zai kadaice kansa waje guda, zai ga bai da wani sauran mutunci da ya rage masa duniyar nan. Saboda haka wannan zai iya zame masa depression, zai iya shafar mental health ɗinsa. Dan haka jama'a, don Allah mu tausaya masa akan wannan. Wannan shine abin da Bahaushe yake cewa yayi abin ya sha masa kai.
Muna amfani da wannan dama muna kira ga mahukunta, kuma muna roƙa wannan bawan Allah yafiya bisa laifin da ya aikata. Zan yi amfani da sashi na 395 G a cikin baka na wato ainihin ACJL 2019. Wannan sashi ya ba wa kotu na damar duk lokacin da alkali ya zo shi zai yi horo, zai ƙudurci waɗannan abubuwan domin yin horo a kansu. Na farko, zai zaɓi manufar da tafi ko dacewa akan kowane irin kes da yake gabansa. Na farko shine hana faruwar laifin zuwa gaba. To wannan bawan Allah, ba ma shi ba, a jihar Kano ma ban tunanin wani da gaggawa zai ƙara fitowa social media ya irin kuskuren da bawan Allah nan yayi. A yanzu ya ladabtu, yana da 'ya'ya, yana da mata, yana da 'yan uwa, yana da sarkai. Ka fito da shi iya haka ya kunyata. So muna roƙo ga kotu ta saka wannan niyyar a cikin hukuncin da za ta zartar akan waɗannan bayan Allah, na cewa lallai ta hana faruwar wannan laifin zuwa gaba, kuma a yi masa afuwa, a yi masa rangwame, domin shi da kansa ya regretting kuma ya tuba tun a hannun 'yan sanda kafin a tafi kotu. To muna amfani da wannan dama mu bayar da haƙuri ga kotun da take wato ainihin shari'a ga wannan bawan Allah. Muna buƙatar samun masa rangwame da sassauci a cikin wannan shari'a da ake yi masa ta wato ainihin shaidar zur da ya bayar, ko kuma fitowa ya faɗa abin da ba shi ba ne. To saboda haka, dan Allah dan Annabi, mahukunta, wannan bawan Allah a sake shi ya koma cikin iyalansa lafiya, domin nan gaba wani ma ban tunanin zai ƙara aikata irin waɗannan kuskuren ko kuma wannan kuskuren. Mujarrabi kamar da al'umma take faɗa cewa ya shiga ruɗu ne, ya shiga cikin hayaniya, ko ma dai menene, kuskure da ya riga ya yi shi, kuma ban tunanin zai ƙara maimaita irin wannan kuskuren. To kaga horon da ake buƙata a yi wa mutum ya horu, kuma ban tunanin wani ma zai ƙara. Ba ma shi ba, duk al'ummar jihar Kano da ta arewacin Najeriya ta fito tsayin daka ta nuna cewa lalle wannan mutum ya kuskure, kuma shi ma ya karɓi kuskurensa. To a duba iyalansa, a duba cewa shi ke ci da su, ke shayar da su, ya tufatantar da su, ya sitantar da su. Yanzu tsawon waɗannan kwanakin a kalli ya riƙe masa gidansa.
Ba wai ina goyon bayan laifin da ya aikata ba, domin muna ɗaya daga cikin mutanen da muka fito tsayin daka muke nuna wannan mutumin bai kyauta ba. Amma ya zama dole mu nema masa afuwa da rangwame, domin abin da ake buƙata na daga horo ya horo, ya shiga hannun 'yan sanda, bayan hannun 'yan sanda ya tafi kotu, bayan kotu yau ya tafi gidan yari. Muna roƙon alƙalin da ke wannan shari'ar da duk wani mahukunci da duk wanda zai iya ficewa gaba domin samar wannan bawan Allah rangwame da sassauci a dangane da wannan laifi da ya aikata. Muna roƙon dan Allah dan Annabi a taimaka a yi masa afuwa, wanda tun a hannun 'yan sanda mun so mu nemi wannan afuwar, kuma mun bi ta ƙarƙashin ƙasa ma mun nemi wannan afuwar. To amma kasancewar abubuwa ne na doka, ya zama dole a daƙile faruwar irin wannan abin zuwa gaba. Kawo yanzu an daƙile. Muna roƙon dan Allah dan Annabi ai wannan bawan Allah sauƙi. Sannan ire-ire na masu kiransa da sarkin ƙarya, mu ma ya kamata mu taka kan mu burki, domin ba mu san yadda gobe Allah zai yi da mu ba. Dan Allah dan Annabi, wannan bawan Allah a bar shi a sama masa salama haka. Wallahi tausayin iyalinsa ya kama ni, wallahi tausayinsa ya kama ni, domin abu ne wannan wanda yake in ka kalle shi har tsawon rayuwarsa zai ci gaba da bibiyarsa. Dan Allah dan Annabi, yan social media mu ma mu dan tsayarta haka. Dan Allah, an yi na dariya, an yi wasa, an yi dariya, a bar lamarin haka dan Allah dan Annabi.
Ihun ɓarawo na farko, ihun ɓarawo na biyu, an damu social media, kowa yana fitowa yana tofa albarkacin bakinsa. To abin da 'yan unguwa suka yi wannan bawan Allah, gaskiya ba a masa adalci ba, saboda wannan bawan Allah samun irinsa a Najeriya, wallahi da za a ce za mu samu irin waɗannan guda uku a cikin gwamnati, da an samu sauƙi a wannan mulki da ake fama da ita a cikin Najeriya. Saboda wannan bawan Allah da kuke kallo ya sadaukar da mutuncinsa, ya sadaukar da capacity shi gaba ɗaya domin ya ga ya ceci mutanen unguwansu, ya kare musu mutunci. Inda ya fito ya yaɗa labaran ƙarya a hakan kuma ba a yi ba, saboda an fito ana ta cewa a unguwa ba a kalla ba ne, a unguwa ba a ji ba ne, ba a yi kaza ba. Yan anguwa suka nuna cewa su lusarai ne ta wannan ɓangare, shi kuma yadda ƙirji ya fito ya zubar da mutuncinsa domin ya kare wa dubbun mutanen al'umma, ya kare musu mutuncinsu. Abin da aka yi kuma da ƙarshe aka juya masa baya, ga har yanzu an je an sa shi a cikin kurkuku, kuma haka babu wanda ya biyo baya ya bi kadun abin da aka masa. Tabbas cewa bawan Allah nan ya yi kuskure, amma kuma ana nema masa afuwa, musamman ma mutanen unguwarsu, ya kamata ku fito ku kare masa mutuncinsa, saboda a lokacin da ba nan ya kare muku mutunci, to kuma ya kamata a ce a wannan lokaci ku kare masa mutunci.
Wani abun mamakin da na gani a cikin wancan bidiyo na wannan mutum, inda ya zauna yana ta barin baki, yana ta maganganun da ba shi ba. Na ga kuwa a yanan gizo a wannan wurin ana ta bashi suna daga a ce sarkin karyan kasan Hausa, ana ta bashi sunaye daban-daban. Abu ɗaya ne na lura da wannan mutum. Mutum ne wanda baya so a ce su mazaunan wurin ba su yi wata ƙoƙari lokacin da aka zo matan nan za a kashe ta da 'ya'yanta ba. A cikin gigicewa ya yi wancan magana, sannan kuma yana so ya nuna wa duniya akan cewa su mazaunan wancan wurin na Ɗorayi ba mutanen banza ba ne, mutanen kirki ne. Ai a cikin bidiyo ɗin ma kun gani lokacin da magana ya bazu, gari ya cika makil, kowa ya fito daga cikin gida. Na san dai a yanzu mutane da yawa sun koyi wani abu daga cikin wannan abin da ya faru da shi makwabciyar wannan matar. Na duba bidiyon ya fi wurin sau biyar. Ƙoƙari yake yi ya kare anguwansu domin kar a ce su ba su da son juna ko kuma ba su da zamantakewa. Ina roko a yi haƙuri a sake shi domin ya dawo wurin iyalin shi. Na ga hotunan shi, ba mutumin banza ba ne, mutumi ne na kirki, mutumi ne wanda yake da gidan shi da 'ya'yan shi. Mutumin da yake da irin wannan abu ai ba mutumin banza ba ne. Muna roko a sake shi ya dawo wurin iyalin shi. Shi kuma Umar a bashi hukunci daidai da abin da ya yi. Allah ya taimake mu, amin. Bye bye.
A ƙarshe, kafin mu rufe, bari mu ɗan ja hankalin al'umma game da case ɗin wannan bawan Allah. Babu shakka ƙarya laifi ce mai girma a gurin Allah. Akwai hadisai da yawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta yin ƙarya. Daga cikin hadisin da zan iya tunawa, akwai wani dogon hadisin da yana cikin Bukhari wanda Samura ne ya rawaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yayi mafarki ya ga wani mutumi yana keta bakin shi da wuƙa. Sai a cikin mafarkin nashi sai wasu mutane biyu suka zo masa. Sai suka ce masa, wannan mutumin da ka gani, allazi ra'aitahu yashaqqu shirkuhu, wanda ka gan shi yana keta bakinsa, to fa kadhabun yakdhibu bi kidba, makaryaci ne wanda yake yin wata ƙarya, tuhmalu anhu hatta tablugul afaq, za a ɗauki wannan ƙaryar a dinga yaɗawa daga gare shi har sai ta isa sassa daban-daban a duniya. Fa yusna'u bihi ila yawmil qiyama, to irin wannan abin za a yi masa ranar tashin alkiyama, irin wannan azabar ce. Wanda babu shakka idan muka kalli wannan hadisin, laifin ƙarya ba ƙaramin laifi ba ne, sai dai laifi ne kuma da mutum zai iya roƙon Allah, Allah ya yafe masa ba tare da ya shiga cikin haƙƙinka ba. Kuma duk waɗanda suke aibata wannan mutumin ko suna comedy da wannan maganar tashi za su iya ɗaukar laifi ta hanya biyu. Na farko, shi kanshi kwamidin haram ne. Sannan na biyu, ci gaba da yaɗa ƙarya ne. Sannan na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Man ayyar akahu bi zambin lam yamut hatta ya'malahu. Duk wanda ya aibata ɗan uwansa da wani zunubi, ba zai mutu ba har sai ya aikata irin wannan zunubin. A ƙarshe muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu daga mummunar ƙaddara, domin wannan mummunar ƙaddara ce ta same shi. Wassalamu alaikum warahmatullah.